Yanzu ku ɗauki matsalar durƙuso. Me yasa ku ga har yanzu ana ta fama da shi? Inda za ka gane cewa al'ada ce bai da alaƙa da addini. Yanzu sallama, assalamu alaikum, duk inda musulmi yake a duniya, in ka gan shi kamar sallama, za ka ga ta dace da shi. Eh, amma yanzu ka tafi Asia, ka bar Najeriya, kai ƙasashen Turai, in ka je can kaga ana irin wannan zubewar da ake ana ka ga din an haɗu sai a kife, da an haɗu sai a yi mai sai a kife. Kaga ana yin wannan a can? Ba a yi. Saboda me? Saboda al'ada ce. Sai yanzu akwai ƙabilun da har yanzu, tare da cewa wannan al'adar fa Shehu Usmanu na cikin abin da ya faɗa da ita a cikin Ihya'us Sunna, ya faɗi cewa in hina'ur ra'asi inda tahiyyatu mutlaqan haramun. Ya ce durƙusa wa mutum a wajen gaisuwa, ko yaya durƙusan yake, Shehu Usmanu ya ce haramun ne, ya saba ma Allah. Ya buɗe maganan nan. Amma malaman da suke ce maka su na Shehu Usmanu ne, har yanzu suna yadda a yi mai a durƙusa musu. Wanda kwanan nan abu ne da ya kamata a ce an yabawa Wazirin Adama. Wasu za su ga sun ga wani bidiyo da wani ya duka mai, ya ce mai tashi, ai na hana ka, na ce ka daina duka mu. Ba haka aka yi ba? Ya ce ai na hana ka, na ce ka daina. Ya ce wata rana in ka duka ba za ka tashi ba. To haramun ne, ba daidai ba ne. Kuma aka samu wasu miyagun malamai suka ɗaurewa abin gindi, cewa an ba kai wannan dukin ba to rena mutane ne.